TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kuma kafin nan kuna sauraron shirin, wato kuna kallon shirin sharhin jaridunmu ne daga nan Kaftan Hausa. Kuma yanzu kamar yadda muka yi alƙawari, za mu je ga zagaye na biyu domin shigo da bakonmu domin taya mu sharhi a cikin wannan shiri. Malam, barka da dawowa.
To barka dai, ai bakon ma ya shigo. Wato a daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin mashahurin masanin harkokin tsaro kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso. Dakta, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Umaru, barka da asubahi. Malam Abubakar, ina kwana? Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan safiya.
To badalla. Mu shiga jihar ka ta Kano, wanda kusan duk jaridun da muka karanta, in ka ɗebe jarida ɗaya a wannan safiya, duk sun yi babban labari ne akan wannan wato sa'insa da ake ta yi da yawa akan wannan maganar shari'a ɗin nan. Kotu ta faɗi abu daban, ta kuma buga wani abin daban, wanda har ya haddasa zanga-zanga jiya din a jihar Kano. Ko da yake dai akwai masana da yawa da suka yi ta maganganu sosai, kai na tabbata ka bi diddigin wannan labari, ya ka fahimci?
Abu na farko dai, ina son in dawo da wato duniyar Najeriya da ma duniyar masu kallo da sauraro baya. Saboda wannan abu da jaridu suka ruwaito, sun yi abin da ake cewa shakaka. Sun yi make-make, sun yi zuƙi ta mallaki.
Abin da jaridun suka ruwaito?
Labarin ƙanzan kurege akan cewar an yi zanga-zanga a Kano.
To, ba a yi ba.
Ba zanga-zanga aka yi ba. Mutanen jam'iyyar NNPP, bayan da wannan sabon wato hukunci na kotu ya zo, takarda da ta fito ta tabbacin cewar Abba ne gwamnan Kano, kuma har ma an caji jam'iyyar APC da ta biya shi naira miliyan 1, duk da yake takardar tana da ɗango guda biyar. Abinda ake cewa ɗango shine paragraph da Turanci, paragraph da Hausa ɗango. Saboda haka a sakin siɗarori biyar ɗin nan da ake da su na ɗango guda biyar, akwai inda ta bawa jam'iyyar APC nasara, akwai kuma inda ta bawa jam'iyyar NNPP nasara, ta kuma tabbatar da Abba a matsayin gwamna.
Duk a cikin takardar.
To kasancewar wannan abin da mafi rinjaye shine wanda ya tabbatar da mulki ga hannun Malam Abba Kabir Yusuf, shi gwamna mai ci yanzu wanda yake kan gado. Hakan ne ya sa waɗansu 'yan jam'iyyar NNPP suka yi tururuwa, suka tafi guri wanda suka yake kan hanyar Ɗan Agundi, suka tafi domin su je su gudanar da sallah ta godiya, abinda ake cewa wato sujudu shukur ko salatu shukur, domin su yi nafulfulu su gode wa Allah kuma su ƙara roƙon Ubangiji akan nasara. To sai aka samu, kamar yadda tabbatattun labarai suka tabbatar mun, wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC, a lokacin da waɗancan suke tasowa daga gurin sallah, su kuma sai suka zo suka fara ƙone-ƙonen tayoyi da nuna alamun kamar za su yi taho mu gama. Waɗannan bayanai, tun da dama gurin da ofishin mataimakin sufetan 'yan sanda na ƙasa, wato AIG na zone, na shiya ma'ana, babu nisa. Saboda haka bayanai kuma cewar Kano a halin da take ciki, ciki ya ɗuru ruwa, mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba. Don haka jami'an tsaro da kuma jami'ai waɗanda suke aiki babu dare babu rana akan neman bayanai na sirri suna nan sun bazu ko'ina, sun kasa kunnuwa, sun sa idanuwa da sauran duk abin da Ba ka rasa ba. Don haka isar da bayanai ga shugabannin hukumomin tsaro bai da wahala. Don haka take gudun kada a samu matsala, tunda shi jajirtaccen kwamishinan da ke jihar Kano yanzu na 'yan sanda da sauran jajirtattun jami'an tsaro, waɗanda shugabannin jami'an tsaro na sojan ruwa da sojan sama da sojan ƙasa da SSS da sauran makamantan civil defense da immigration da custom da sauransu, waɗanda muna ƙara musu addu'ar Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da tsayuwa bisa kwatanta amana na riƙe aiki gwargwado na yadda za a samar da zaman lafiya, domin mahaukaci ne kawai zai ce a tada zaune tsaye. Kowa abin da yake nema shine a zauna lafiya, a samu kwanciyar hankali da nutsuwa, domin wannan ne zai ba da ci gaba da ba da damar wanda in ya tashi da safe, gawayi wannan na ₦100 sai ya fita ya nemi ₦100, sannan za a samu kuɗin gawayi, ya samu kuɗin gero, a samu kuɗin kai markaɗe, a niƙo markaɗen, a je gurin mai ƙosai a ciwo bashi. Don ina tabbatar maka da cewar wato wani abu da zai baka mamaki da takaici shine malamai da farfesoshi da sauransu, saboda halin matsin tattalin arziki, in ba waɗanda suka ci suka tada kai ba, rayuwa kawai ake yi da ƙyar. To saboda haka kaga a wannan yanayi shine abin da ya kawo wannan. To akwai kuma 'yan masu jiran kota kwana, waɗanda su dama matsalar rashin aikin yi da soki burutsu da shaye-shaye ta dame su, ta hau kansu, jira suke su samu a ce ket su shiga ciki. Saboda haka wannan shine abin da ya kawo wannan hautsini, amma ba zanga-zanga kamar yadda ake faɗa ba. Domin zanga-zanga ai shine cewar an fito domin a yi fito na fito.
Akwai ta lumana ai.
A'a, eh to ko da ta lumana, ko ta lumana ko ta fito na fito. To amma dai zahirin gaskiya wannan shine abin da ya faru, shine ya nemi ya rikide ya zama wani abu. Kuma kasancewar al'ummar ta jihar Kano suna a harzike, suna hargitse, zuciya ta kawo wa kowa iya nan, kowa yana ganin ba a mai adalci ba. Don haka babu wahala zai iya rikidewa ya zama wani abu daban. Kuma da hakan ne yasa idan wanda ya saurari wato shi wannan bayanai na bidiyo wanda yake yawo, zai ji cewar 'yan sanda suna jeho tear gas, wasu matasa suna cewa ku ɗauka ku maida musu kayansu, in sun jeho ku riƙe ku kama ku maida musu, har aka kai ga yanayin da ake cewa tear gas ɗinsu ya ƙare, ku bi su, ku bi su, ku bi su da sauransu. Wannan duk ina da shi a cikin wayoyina, kuma wanda yake son ya samu waɗannan bayanan ya tafi shafuka na sada zumunta na zamani, tun daga kan Google zuwa Twitter, Zuwa Facebook, zuwa Instagram, zuwa TikTok na Yahuza Getso, duk zai samu waɗannan, suna nan na ɗora.
Facebook.
Kuma inda ya kamata in yi sharhi na yi sharhi. Don haka maganar cewar 'yan jaridu su ce an yi zanga-zanga a Kano, ni Shakaka ce suka yi, kuma zuƙi ta mallaki ce, shafa labari shuni ne, ba shi da
Taso. To mu je ga sabanin akasi da aka samu na takarda ta kotun da
Idan muka dawo kan maganar takardar kotu, abubuwa ne guda bakwai za mu kalla. Abu na farko, alƙalan da suke shari'a yanzu sun nuna mana mu 'yan Najeriya ko su wane ne, cewar 'yan Najeriya ba mu san ciwon kanmu ba, kamar yadda su ma ba su san ciwon kansu ba.
Su alƙalan?
Sosai, ai manuniya ce take nunawa. Ga kuma hujjata nan. Ɗaya kenan, domin in ka dubi waɗancan alƙalan na baya da suka ce duk wanda ya mai su sa jahula a Kano bandit ne, terrorist, ma'ana 'yan satar mutane ne don kuɗin fansa, kuma 'yan ta'adda ne.
A kotun aka faɗa?
Waccan kotu ta baya ta tribunal ake cewa ko kotun farko, ai yana nan sun rubuta sun sa hannu, anan ma na faɗa. Saboda haka kaga tunda sun rubuta sun sa hannu, sun kirawo mutanen jihar Kano, ni kuma na san masu unguwanni da dagatai da hakimai da binjima binjima malaman waɗanda suke zaune a soraye suna koyar da littattafai tun daga kan Lahallari har zuwa Ashmawi, har zuwa Ƙawa'idi, har zuwa Alburda, har zuwa Izziya, har zuwa Risala, har zuwa Zadul Ma'adu, har zuwa Fathul Bari, har zuwa Hashiyatul Adawi, Har zuwa Muwaɗɗa Maliku da su Buhari da su Muslim da su Ibnu Dawuda da su Ibnu Majah, daga nan har Mukhtasar da sauran littattafan addini, su ne da masana shazzul urfu da fannin sarfu.
To
su ne aka taru suna sa, su ma duk suna sa
masu hula. Jajayen hula ake magana ba.
Ai cewa suka yi ma, cewa aka yi masu sa hula. Malam Umar, ka koma da kai Malam Umar da kai Malam Abubakar da ku masu saurare na. Ina son wanda bai san wannan bayani na tribunal ba ya je ya tambayi Google ko YouTube ko Facebook ko Instagram, ta ƙarƙashin shafin Dr. Yahuza Getso zai ga waɗannan bayanan waɗanda nake faɗa, wanda wancan alƙali ya sa sunan shi kuma ya sa hannu kuma an buga stamfi, kuma su ɗara tana nan, ɗangon yana nan inda aka rubuta.
Amma an ce masu jajayen hula Ana nufin ai yan Kwankwasiya ne ba waɗancan
Ko ka ga ba ni ne na rubuta ba. A'a, Malam Umar, ina son ka sani cewar ni masanin harshe ne.
da kalisa.
Ta ɓangaren ilimin harshe ba a yi min wayo. Domin digiri na na farko akan ilimin harshen Larabci na yi shi. Sannan kuma na koyar da harshe da dabarun harshe, musamman yawo da kalmomi.
Na Larabci.
Kuma na yi nazari a sosai mai zurfi a ɓangaren harshen Hausa, wanda harshe na ne. Banda harshen Swahili da nake aiki a kan shi yanzu, da kuma harshen Faranshi da nake ƙoƙarin koyo. Saboda haka kaga in ka za ka ce akwai abin da ake cewa qualification, ka tabbatar da abu. So da haka da sai su yi qualifying, sai su ce 'yan jam'iyyar NNPP masu sa hula. To ko so idan ka ce fa sai ka dawo ka warware, sai ka dawo ka yi bayani, sai ka ce wasu, domin in kai wa 'yan jam'iyyar NNPP 'yan Kwankwasiya kuɗin goro, A cikinsu akwai malaman addini masu koyar da ƙala Allahu ƙala Rasulu.
Jam'u, eh.
A cikinsu akwai su Malam Aminu Daurawa, wanda kowa ya san sama da shekaru 20 da suka gabata ba shi da abin yi sai faɗin Allah ya ce, Annabi ya ce, ko ka yi ko kakka bari, shi dai malam ya faɗa. To kaga shi ma an ka ce mai ɗan ta'adda, ka ce malami na, abokina, ɗan uwana Malam Aminu Daurawa yana satar kuɗin mutane don kuɗin fansa, ai kaga dole da in dawo in tambaye ka, ka faɗi bayani da dalili. Kuma alƙali fa wanda shi baya amai, ya kamata bisa ƙa'ida inda akwai tarbiyya, in babu alamun cewar akwai ciwon ƙwaƙwalwa, in babu alamar cewar ya kamata a kai shi asibiti, shi ma likitan ƙwaƙwalwa ya duba kwakwalwar shi, domin ai hukunci daban, ilimin lafiya daban. Ko a ilimin lafiya akwai wanda ya kware a kunne, akwai wanda ya kware a hanci, akwai wanda ya kware a ido, akwai wanda ya kware a ƙashi. To wannan wanda suka kware a ɓangaren ilimin ƙwaƙwalwa da ta hankali su ya kamata su zaunar da waɗannan alƙalan, su yi musu bitar kwakwalwarsu, a gano cewar lallai akwai lauje cikin naɗi. Matsawar sun ce lafiyar salau, to mu ba mu yadda ba, a je a bincika.
Wannan alkalai na biyun kake magana ko na farko?
Akwai wata matsala. Ai na farkon nake magana.
A to yanzu mu je ga alkalai
To su kuma na biyu, ai su ma karatun iri ɗaya ne. Abin da yasa na ce da kai haka, ko da yake na ji ana cewa kamar yadda ka karanta cewa jaridu sun ce wai sun ce hukuncin da suka zartar na da shine dai har yanzu. To ai kaga karatun da shi da waɗancan masu waccan matsala na cewa mutane 'yan ta'adda, mutanen Kano masu saje hula 'yan ta'adda ne kuma masu satan mutane ne don kuɗin fansa. To ai kaga zance ya fito ƙarara, wannan magana ta ƙara bayyana. Su ma ka san fa abin da ake cewa alƙali. Alƙali fa mutum ne mai siffa guda 11. Siffa ta farko, dole ya zama bakin shi tsayayye ne. Siffa, abin da nake nufi da tsayayye, bari in warware don kada wani ya ce ai bakin a tsaye yake ba a karkace yake ba.
Eh, ma'ana iya faɗi magana shi ke.
Ma'ana, In duk maganar da ta zo daga gurin shi guda ɗaya ita ce take tabbata, ba yau ya ce fari gobe ya ce baki ba. Mutum ne wanda yake gani da idaniya sai ya gama ganewa ta tas, ya gani ya ƙara ƙura ido sannan yake tabbatarwa. Alƙali sai ya zama mai hankali, mai hankali kuma baya yin gabas ya dawo ya ce a yamma ya kamata in yi. Siffa ta huɗu, dole ne alkali ya zama mai ilimi ba jahili ba. Waɗannan alkalai sai da aka horar da su A jami'o'in da suka yi karatu da kwalejojin da suka yi karatu. Malam Umar, na koyar a kwalejin Malam Aminu Kano ta koyar da ilimin shari'a da kuma harshen koyon doka da ilimin addini, inda na koyar da harshen Larabci. Na kuma san akwai ƙa'idoji waɗanda na shiga ajujuwa na masu koyon ilimin shari'a da ilimin lauyanci, na ga yadda ake feɗewa na irin abin da ya kamata su yi. Sannan siffa ta shida, dole ne alkali ya zama yardajje, amintacce, bisa ga bincike na tabbatar da cewar ya cancanci ya gudanar da shari'a, domin saboda samun abin da ake cewa wato tarihi na mutuntaka, musamman kuma irin alkalin da za a ce mishi a Court of Appeal judge, ma'ana alkalin da ya cancanci a kai shi kotun ɗaukaka ƙara. Abin da ake magana a nan shine shari'ar da wani alkali ƙarami ya yi wanda bai da ƙwarewa da gogewa irin tashi. Kamar yadda na ce, jami'o'i sun koyar, sannan a je kwalejin horarwa ta shekara guda da ake wacce ake cewa law school, sannan a zo a kirawo shi, a mai da shi yardajjen amintaccen masanin shari'a, sannan ya yi horo na wani lokaci, ya aiki, ya ƙware, ya goge, ya goge, ya goge, ya goge, har a kai ga an zo an ce kai to yi jarabawa. Bayan jarabawa a zo a gana da shi gaban mashahuran alkalai masana shari'a da na duniya da na cikin gida, a tantance shi, a tsefe, a ce lallai kana da dacewa da cancantar da ya kamata kasance a cikin alkalan kotun koli. Abu na bakwai shine dole ya zama alkali kafin ya ɗauki biro da takarda da alƙalami da hatimi, sai ya karanta, ya kuma ya karanta, ya kuma ya karanta. Bayan ya ba wa muhuti dama koko mai rubutun sakatariya na kotu, wanda ake cewa court clerk, ko ma dai menene ake kiran shi?
Magatakarda.
Magatakarda. Sai ya je ya rubuta, rijistara ya rubuta abin da ya rubuta, ya kawo mishi. In ya kawo mishi, ba matsayin shi ake yi da bindiga ba, ba kuma soka mai allura ake yi ba, ba kuma tsikarin shi ake yi ba, ba kuma gaban matar shati yake zaune, Delu ko Indo ko Aishatu ko Hafsatu ta sha jambaki da jagira.
Ya ce ta ɗauke hankalinsa.
Ta yi kwalliya, ta yi ɗaurin ɗan kwalin ture ka ga arziki, ta yi irin miyan nan ji bajau.
To ai ba a sani ba ko can
Ko haka
Ta ɗauko mishi. A ai duk ba wai a wannan yanayin ake son bai ɗauki biro da hatimi ya sa hannu, ya kuma ɗauki hatimi ya laƙa, wanda da alƙalamin alƙali da hatimin alƙali da sa hannun alƙali ba a son wani alƙalin ma ya san inda suke.
To yanzu wanne za Wanne za a ɗauka tsakanin hukunci da takarda?
Makullin ajiyar su daban yake. Saboda haka shi wancan mai rubutu, shi Rijistara yake ko wane ne?
Shi Magatakarda ne.
Magatakarda. Ya je ya rubuto ya kawo shafi guda fa. Alƙalin da ake son ya karanta shafi 500, inda ku yake da kuskure ya gano shi kafin ya ɗauki alƙalami ya sa hannu, ya ɗauki hatimi ya ɗabbaƙa. Ana son fa abin da yake mai shafi 500, Malam Umar. Kai Malam Umar, bari in gaya maka, Malam Abubakar da masu kallon mu, ko ni yanzu a ɓangare na tsaro, yanzu nan nake gaya maka cewar na je jihohin Borno da Yobe da Gombe da Adamawa da Taraba, amma a duk zagayen da na yi, inda na je na samo labarin da bani da hujjar da zan iya kama, ba zan taɓa yadda in faɗe shi a nan ba. Wannan ce ma ta sa in ne maganganu akan abin da ya shafi tsaro nake cewa na ce a zo a yi alatsi na uwan mai ƙarya.
To da ka tabbatar.
To shi fa alƙali ana son fa sai ƙwaƙwalwar shi da zuciyar shi da hankalin shi da idaniyar shi da ilimin shi da nutsuwar shi da tunawa da cewar sanda zai karɓi aiki ya rantse da Allah kuma ya rantse da dokar ƙasa ba zai ci amana ba, ba zai yi ɗangwashe ba, kuma ba zai yi ba daidai ba, kuma zai tabbatar da cewar duk abin da zai faɗa ko zai rubuta ko zai yanke hukunci, zai yi shi ne bisa gaskiya da adalci da amana.
To dakta, da yake lokaci ya fara ƙurewa, mu kalli
Malam Umar, sai gashi yanzu a zo a ce wai ya ɗauki biro da takarda su ɗara biyar Ɗango 5 a shafi guda, wai ya yi kuskure, alƙalin kotun da wacce take daga ita sai ta Allah ya isa. Anya waɗannan alƙalai.
Kuma a shari'a irin ta
Kuma a shari'a. Sai na ji an ce can Malam Ya Dudu, wanda tsohon masanin shari'a ne, maƙwabcina ne, Allah ya saka mishi da alheri. Na zauna tare da shi kamar kimanin shekaru 19 da suka wuce a matsayin makwabci, na san shi ƙwarai da gaske, mutum ne mai amana da tsayuwa bisa gaskiya, mai kaifi. Da irin waɗanda nake madubi na irin su Falana, wanda Falanan nan yau shekara 11 shine jagora na a ɓangaren abin da ya shafi shari'a. Duk abin da ya taso na shari'a sai na tuntuɓi Falana, na ji da Gani Fawehinmi da ba Gani Fawehinmi, na dawo kan Femi Falana. Da ƙwararrun masana shari'a duk sun yi tawili, sun yi sharhi.
Sun ce abun kunya.
Sun ce abun kunya ne. To tun da ko alkali in ya aikata abun kunya, to in dai alkali ne ya kamata a cire wannan rigar domin a koma a duba dokokin da suka yi tanajin wane ya zama alkali. Daga nan ne za a samu su ɗara wacce za ta cancanci a cire shi daga alkalanci domin bai cancanci zama adali ba.
To akwai lauyoyi su masana shari'a sun ce sun saba ganin irin wannan matsala idan an zo buga takarda ta yanke hukunci.
Eh, to ai saba gani daban, ya kamata daban. Saboda in ka saba gani, amma bai kamata a ce an saba gani kenan alƙalan Najeriya akwai ciwon hauka a kansu, ko kuwa akwai taɓin hankali, ko kuwa akwai siffofi na tabbatar su alƙalai, akwai wani abu da aka rege, aka cire, aka ajiye shi a gefe, aka ce idan an zo maganan shari'a ta siyasa inda aka samu jam'iyyar adawa ga yadda ya kamata a yi. Kar ka manta hukuncin da ita waccan kotu ta farko ta yi akan wani bigire daban ta yi. Abin da su Malam Abba suka ɗaukaka ƙara akan shi, gwamnan Kano, akan wani bigire daban suka abin kan wani ɗori akan waccan shari'ar suka yi. Amma kotu da ta zo sai ta ajiye wannan shari'ar, ita kotun ɗaukaka ƙara sai ta ɗauko wani abu daban Kuma na sa a tsarin gudanarwa na shari'a ai babu wasa da hankali.
wadda wancan ba ta yi ba. Ita kotun za ta yi amfani da abin da kotun ba.
To wannan shine, saboda haka ba na shishige akan abin da ba nawa ba. Idan an zo akan maganar abin da ya shafi shari'ar musulunci, to nan zan yi wasa da hankalin nima masu hankali.
Dakta, bari mu
ta nan ɓangaren nima ƙwararre ne, gogagge, na san abin da littafin shari'a suka magana.
bari mu Layuka.
Amma ba shari'a ta zamani ba.
To madalla, na tabbata masu kallon mu watakila za ku shigo cikin shirin musamman akan da wannan shari'a wadda ita kaɗai muka tattauna da ita saboda tasiri da kuma muhimmancin ta. Yanzu lokaci ne da za mu buɗe layukan dan baku dama ku shigo cikin shirin, amma kafin haka bari mu ɗan je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu buɗe layukan ku, dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi. Kuma yanzu kamar yadda muka alkawari, lokacin naku inda za ku shigo ku ba da naku gudumawa. Malamar, barka da.
To barka da dawowa dakta, barkanmu da barka da aiki. To ga mai kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum.
To barka dai Habu Oga mai kantin sauƙi.
To masha Allah, yau an haɗa yan jaridu guda biyu kenan, ga Umar Gombe ga Abubakar.
Eh, haka ne. Eh.
Allah ya saka da alheri. Ina ma ɗan kishin ƙasa Dr. Yahuza Getso barka da shigowa wannan gida mai
To yana amsa.
Gida lafiya.
Allahumma amin.
Wata kan dakta ya yi magana gaskiya sosai. Wata kan kamata a ce duk waɗanda ma za su shiga cikin harka a ce na shafi tun daga kotu na nan ƙasa ƙasa. Ya kamata a ce alƙalan a riƙa garan bawul ɗin ƙwaƙwalwarsu. Don alƙalan nan, Umar Gombe, suna buga ainihin kawunan al'umma. Kaga duk abin da ma kawo wannan zanga-zanga ma, duk da ba zanga-zanga ba ce, ni ma na ga hoton bidiyon, magana ce ta cewar a je a yi addu'a Allah ya ba da nasara, cewar Allah ya ba da nasara, a je a addu'a godiya zuwa ga Allah. To kuma waɗansu gurɓatattu 'yan gandujiya sai suka zo suka tada hargitsi a jihar Kano domin a zo a ce ta gwamnati ta tada wannan hargitsi. To duk wanda ke kallon wannan faifan bidiyo ya san abin da ke faruwa, kuma in mai hankali ya san abin da ke tafiya a kai. To ya kamata su alƙalan nan su gaskiya tsakanin ga Allah. Bai kamata a ce na kawo su zo su zaɓen su ba, su zo su sha rana tun safe su kai har yamma suna yin wannan zaɓen, Umar Gombe. A ce kuma an zo an gama zaɓen nan, mutumin nan ya ci zaɓen nan, a zo kuma a zo a kai a ce a kai kotu, a zo a ce ai kotu ta ai ta ba wani. To gaskiya wannan cikakken zalunci ne. In dai aka ce haka za a ci gaba da yin zaɓe, to shi kan shi zaɓen ma bai ma da ma muhimmanci. Ya kamata a ce gwamnatin ta tsaya da ƙafafuwanta, ta riga yin adalci. Talakawan nan sun san abin da suke yi, sun san abin da suke tafiya, a ce samun al'umma. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
To Oga Habu mai kantin sauƙi, muna godiya.
Ana gani kamar Jonathan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, an tashi lafiya?
To Dan Maliki, lafiya kalau, ya Bauchi?
Ya alhamdulillah, Bauchi lafiya kalau.
To bismillah, na ji kamar kana ka ɗauki zafi sosai.
Muna wa babban bako barka da zuwa. Ai babban bako ne kan ya caju kuma ya caja mu.
Malikin Feru.
Allah ya taimake ka. Da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Gaskiya wannan babban bako, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri.
To amin.
Don a zahirin gaskiya ka yi duk abin da ya kamata kuma ka faɗa wa mutane abin da ya kamata su sani. A zahirin gaskiya alkalai sun shiga wani yanayi a ƙasar nan wanda da ana ganin wajen su ne wajen da in an zalunce ka za ka ebi gudu ka je a ƙwace maka hakkinka. Yanzu wannan gwamnati na Bola Tinubu ana gani kamar ana so a mai da alkalai wajen da al'umma suka yi zaɓe kuma alkalai suke ƙwace musu zaɓuɓɓukansu. An mai da wato fagen shari'a wajen ƙwace ma al'umma abin da suka zaɓa da kansu. Wannan kamar haka ne yake so ya bayyana. Tun da alkalan nan mu da muna tsammanin gaskiya ne za su binciko kuma su tabbatar wa gaskiya gaskiyanta. To mu zahirin gaskiya wannan al'amari wallahi abin bai yi daɗi wa 'yan Najeriya kuma ba zai haifar mana ɗa mai idanu ba wannan ƙasa namu. Muddin aka ci gaba da yin haka. Muna fatan Allah sa jan kunnen da babban bako ya yi, alkalai su ji kuma su nutsu, domin kasan nan, ruhin kasan nan yana hannun su ne. Su ma kansu alkalan fa sukan yi ritaya, in suka yi ritaya waɗansu su ma suna shiga siyasar nan. In sun shiga siyasar nan musu haka ba za su ji daɗi ba. Wannan ba yanayi ne mai kyau ba ko kaɗan. Ubangiji Allah ya tsare mu, kuma muna fatan Allah ya sa gaskiya ta fito a tabbatar da ita wa mai shi domin dimokuraɗiyyar kasan ta ɗore. Ku tashi lafiya, Dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To Dan Malikin Firo daga Bauchi, muna godiya. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Na'am.
Hello?
Hello, da wa muke tare?
Ina tare da Usman ne daga Bauchi.
Usman.
Suleiman.
Suleiman daga Bauchi, to barka da shigowa Suleiman.
Eh, ba bako.
To yana jin ka, yana amsa.
Yawa. Bako ya iya bakin kokarinsa, amma kuma sai dai bako ya mai da hankali ta ɓangare guda ne.
Eh, saboda lokacin ne a kure, mun so mu taɓa wasu labaran amma dai ba mu gane wane ɓangare guda kake nufi.
Eh, mun so mu ji, mun so ya bambance mana sabanin abin da alƙalai suke da kuma sabanin abin da aka bayar a takarda. Sai dai a tsana.
Tsammanin baka fahimta ba kila ko kuma an ɗan baka a baya, amma duka na yi wannan ƙwarai da gaske.
To ina jin bari ka ci gaba da bibiyan mu har zuwa ƙarshen shirin. Zai ma sake sharhi akan wannan, insha Allah. To muna godiya, Malam Suleiman daga Bauchi.
Bai fahimci.
To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki Umar Gombe. Ina maka fatan alheri. A gaida babban bako dakta, Allah ya saka mashi da alkhairi.
To Allahumma amin, yana jin.
Kana magana da Suleiman Adebayo Mazarin Kudu.
To Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Masha Allah. To dakta, irin yadda ya yi magana akan harkar shari'a lalle a cikin ƙasar nan. To a zahirin gaskiya mu musamman mu ire-iren mu talakawa wanda mu ba mu san dai yadda dokokin shari'a suke ba, amma irin yadda muke ganin taka rawa a cikin ƙasar nan, musamman irin shari'u na wanda suka shafi harkar zaɓe. To a zahirin gaskiya mu abin da muke zargi, ana son son zuciya, ana nuna cewa lalle wato harkar alƙalanci a ƙasar nan tana so ta zama wani abu wanda lalle ba kowane ɗan ƙasa ke so ya zama haka ba. Mu a zahirin gaskiya ba abin da muka fi so a ƙasar nan irin adalci. Duk shari'a da za a yi a tabbatar da an saka tsoron Allah, domin ita harkar shari'a kar ka ga kayan shari'a a nan duniya ka yi tunanin cewa kamar wai an wuce wurin. A'a, wannan fayil da ka karanta, kayan ma ka karanta su, Allah subhanahu ta'ala ya gama karanta su kuma ya yi record din su. Da haka duk wani alƙali da za a sakawa wato gudanar da harkar shari'a, to abu ne cikin aikin Allah subhanahu ta'ala ne an ka ɗiba an ka bashi. To Allah subhanahu ta'ala ko da gaskiya da amana yake shari'a. Don haka alƙalai su ji tsoron Allah. Kiran mu gare su, idan suna an shari'o'in nan suna yi na tsakaninsu da Allah, wato kai tsakaninka da Allah, duk wanda zai ganin baka yi daidai ba, to wannan al'amari naka wato yana da inganci a ko'ina. Amma in ka saka tsoron wani kake saka tsoron Allah, to wannan al'amari ko da ka samu wani romo na duniya, a zahirin gaskiya abu ne wanda zai baka wahala. Don haka su ji tsoron Allah. Mun ga irin yadda ake tsayi akan harkar zaɓen nan, musamman irin jihar Kano da kuma jihar ta Zamfara, ana magana cewa lallai akwai ƙananan hukumomi da ake so a yi zaɓe a canza zaɓen su. To muna kira gare su su ji tsoron Allah, tabbatar da gaskiya da adalci. Wannan shi zai zaunar da ƙasar nan lafiya. Duk wani mai son ƙasar nan tashin hankali, an kai gudanar da harkoki cikin gaskiya da riƙon amana, da izinin Allah za a samu nasara cikin ƙasar nan. Fatan mu Allah ya sa su yi tsoron Allah, su mai shari'i na gaskiya. Dakta, ana mai fatan alkhairi, tashi lafiya daga Suleiman
Suleiman Adebayo, muna godiya ƙwarai da gaske. Ku ci gaba da kiran mu akan waɗannan lambobi da muka ɗora akan, ko mu ce wannan lamba da muka ɗora akan wato akwatin talabijin da mu. To ga mi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yes, Innocent ne daga jihar Nasarawa Akwanga.
Wa wane?
Innocent daga jihar Nasarawa Akwanga.
Oh, Innocent, Innocent, barka da shigowa.
Yawwa. Ka gani a zance abin da yake faruwa a jihar Kano. Ba wai mutane Kano ne kaɗai ba. Gaba ɗaya Najeriya suna sa ido me zai haifa a cikin wannan shari'a wanda ake yi. Kuma kaga Allah bai yi barci ba, ya ji kuka talakawa. Domin talakawa ne suka zaba wannan shi Abba Gida Gida. Saboda haka kotu su riƙa duba kamar da shi babban bako ya ce idanunsu ne fa, ba wa an kawo wata budurwa da ta rikita musu hankali ba. Saboda haka su yi abin da ya dace ga jama'a masu kotu. Kuma gaskiya kaga yau ma muna saurara Nasarawa za a yanka shari'a yau.
Eh, haka ne.
To ni ma ina kira da babban murya sun su duba da kyau, kada su yi mana abin da ya faru a Kano su cewa ai sai mistake. Ba zan mu yarda da mistake wannan ba. To su sa ido su kalla me ne sun gani, sai su yanka shari'a. Ubangiji ya kawo nasara ga Nasarawa State, ga Najeriya gaba ɗaya.
Amin, muna godiya.
Alkali su yi gyara. Na gode, a huta gajiya.
To madalla, Innocent daga Nasarawa, daga Akwanga, yawa, daga Akwanga Nasarawa.
Akwanga.
To dakta ya ce lalle tunda ba budurwa ce ta ɗauke hankali. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum salam wa rahmatullah. Malam Umar da Abubakar da kuma dakta, muna barka da safiya.
To Malam Haruna, Malam Haruna, barka da shigowa.
Daga jihar Bauchi.
Na'am, ya Bauchi?
Wato alhamdulillah, mun gode Allah. Wato abubuwan da suke faruwa na harkar shari'a a ƙasar nan, wato abin su ne mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sati 3 da suka wuce muke tare da wani sanata.
Ya ce ya rantse da Allah da ya halicce shi, ba wai maganar ka ci zaɓe ba, a'a, kuma za su gwada maka sun san kai ka ci zaɓen alƙalan, amma za su ga maka ga kuɗin da za ka biya, in ba ka ba za su shi zaɓen.
Inna
Wallahi abin da ke shi ba zai ba da cin hanci ba sai dai a mishi zaɓen.
Inna lillahi.
Mutane suka ba shi a lokaci tun da bai muka zaɓen ka yi haƙuri ka ba da cin hancin, Allah ya sani ba ka ba su cin hanci ba ne saboda ka canja wani abu, ka ba su ne domin ka kwata mana haƙƙi. Wallahi sai tun sanata yanzu haka yana majalisa. Abin yanzu da shari'a ta koma kenan a ƙasar nan. So yanzu ana so a kawo ƙarshen zaɓe wani zai ba shi da amfani, takara ba ta da amfani, saboda sai ka gama abin ka ci zaɓe, wani kawai tafi kotu ya je ya ɗauki kuɗi ya biya alƙalai kawai ɗauki zaɓe a bashi. Ya ake so a mai ƙasar mu yanzu sabilillahi. Wallahi babu wata babbar barazana wa dimokuraɗiyya, babu babbar barazana ga mulkin Najeriya da kanta irin shi ɓangaren shari'a da ɗauko lalacewa yanzu. Saboda duk inda ga ana zaune lafiya, adalci ake kwatantawa, ba wai ake ba, a ake kwatantawa ne ke zaune lafiya. To yanzu inda ake tunanin mutum zai je samu adalcin, yanzu ta fara fitowa ɓaro-ɓaro, talaka wanda bai san menene ke faruwa ba ma yanzu ya fara ganin cewa eh, wurin da ake tunanin a je a samu yanci yanzu babu shi. Me ya saura masa? Kaga mutane su ɗaukar doka da kansu da cewa dokar ba ta da amfani. To da an kai ga wannan matsayi kuwa, to a ƙasar nan a biya ta intaha.
To Allah ya
Allah Ubangiji ya tsare mu, a tashi lafiya.
Allah ya To Allahumma amin. Malam Haruna yau Ningi, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum. Bari mu ƙara layuka biyu ko uku idan an takaita. Assalamu alaikum.
Daga layin.
Assalamu alaikum. Kaman ta katse ko?
Eh.
To bata katse ba, amma gashi dai yau to ta katse. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam. Umar Gombe tare da Malam Abubakar da babban bako da su Yahuza ke suna muku barka da safiya.
To dan Hausa, barka da shigowa.
Da mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne jihar da Kwanta Gora.
Barka da shigowa, ya Kwanta Gora?
A lafiya lau.
To madalla.
To a kullum da Allah ya waye sai ka ji abin da zai riƙa baka mamaki ko kuma ma ka ce baka haushi. Don hukumomi a Najeriya ma ko wani ɓangare ba su yin aikin da ya kamata. Don hukumar NDLEA ya kamata ta riƙa aiki akan alƙalai. Don yanzu alƙali da ya taba kuskure, saboda da za a rena muku wayo kada a sai a ce kan shi bai guda. Kan shi guda yake jingani ake da su suna cin kuɗin 'yan Najeriya. Sai su juya ma gaskiya baya da ƙarfi da yaji. Saboda wata maganar da ake faɗa ma alƙalai bai kamata a ce yau mu talaka mu an waye gari muna faɗin irin ta ba. Saboda sun waye gari alƙalai kuɗi ne ga masu da hukumar zaɓe ta kasance babu komai, hukumar zaɓe sai umarnin da shugaban ƙasa ya bata. To da ya kamata su zama masu tsafta, su bambanta kansu da hukumar zaɓe, amma da hukumar zaɓe ta fi kashi haka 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 alƙalai suka koma, ai abin kunyan ya ɓaci. To hukumar DLA ya kamata a ce duk wata 2, ba don Najeriya abin gaskiya na zama da wahala ga mutane ba wasu. Ya kamata duk bayan wata 2 alƙalai a marasa da zuwa waɗanda suka yi shari'a ba a kowane ɓangare. Ya kamata ka yi misali abin da zai ba ta mamaki, Umar Gombe, ni a bakin sani na a Najeriya ba sai inda alƙali yake ɗan shekara 20 ba. Ba sai a ce ko ɗan shekara 20 bai mallaki hankalin shi ba ko makamancin wani abu, ka sani daga 40 zuwa abin da ya sama ne. A duk sun mallaki hankalin su ne, sun ba gaskiya baya ne, kaga abin sai ya daure ma kai. Amma saboda Allah a ce alƙali yau ko da ana rikici, idan ya ce ya ba shi umarni sai ga zaman lafiya ya samu. Wa ma alƙali ya ce ake jinga shi ya tada hukuma a ƙasa a kashe al'umma. Ko wanda ke da al'umma yau shi ke so a kashe al'umma. Da wata ƙasa ce na ake so mu je? Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta ku lafiya.
Allahumma amin. Abubakar dan Hausa daga Kwantagora. To bari mu ga ko za mu iya ƙara kira biyu idan an takaita. Assalamu alaikum.
Kamar ya katse.
Ya katse ko? To bari mu sake daga wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Umar Gombe, barka da safiya.
Ah to a fadada.
Kai da abokin aikin ka, barkan ku da wannan lokaci.
To barka ga shigowa. Ya Zaria?
Dan gwagwarmaya, dan kishin ƙasa, mai ƙoƙarin kamanta adalci da Yahuza Getso, barka da safiya.
Barkan mu juna.
To kai tsaye suna na Awwal Abasa Fadada. Na kira waya daga babban birnin nan da babu irin shi, birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Garin bayan Kano.
A ina ina ana maganar birnin Zaria, ka taɓa da ake ma Kano birni.
To mu je saboda lokaci.
To wato da Yahuza Getso, Ubangiji ba ya sabon aiki. Ba abin da Allah ya kaddar zai faru sai ya riga ya faru, sai dai addu'a na canza kaddara. Kamar yadda malamai suke gaya mana, duk wanda yake addu'a to sanya Ubangiji na cikin lamararsa. Ina roƙon hankalin mutanen Najeriya ya dawo jikinsu.
Tun daga jama'ar jihar Kano har zuwa sauran Najeriya, wanda wannan al'amari na shari'a wanda ba mu da kyakkyawan zato akan alƙalan Najeriya, wanda ɗan Najeriya yanzu yake mamaki irin yadda ake shari'o'i a Najeriya, wanda kuma shari'ar Najeriya kusan muke zargi ta zama kamar ci da ƙarfi, ƙarfi ake gwada wanda ya fi wani ƙarfi, haka muke kallo ya kada wani. Amma abin da ya fara a jihar Kano, tun daga kujerar shugaban kasa, ko ba shi takarar shugaban kasa ya ci zaɓen, shi ya kwashe ƙuri'u mafi tsoka, ƙuri'a wurin miliyan 1 da wurin 400. Gwamna shi ya ci a jihar Kano NNPP. Yan majalisun dokoki su suke da majority a jihar Kano, yan majalisun tarayya su suke da majority a jihar Kano, sanatoci su suke da majority a jihar Kano NNPP. Ko ni NNPP ta kwashe a jihar Kano. Wai yau sai ɗan Najeriya ya zaɓen shi ya gama, a ce wai alƙali ya canza sakamako. Wannan abu na ɗaure mana kai. Shi yasa a siyasar Najeriya kullum siyasar take koma baya. Ko muke goyon bayan da maganar shugaban kasa Obasanjo, shugaban kasa Obasanjo yi yake maganar Najeriya, Afirka ba a kira ba demokradiyya ba, kuma demokradiyya ake ba, kama karya ake yi. Kuma shi yasa ana gab da za a ija akwati, ba wanda zai fito ya zaɓe. Ba fitowar rashin zaɓen matsala ne, fitowar rashin zaɓe matsala ne a Najeriya. Amma irin wa'annan abubuwan yana sawa 'yan Najeriya suna cin rai da kyakkyawan zato a siyasar Najeriya. Kuma muna kira ga alƙalai, daga Allah sai su, muna musu kyakkyawan zato, ba mu ce duka su gurɓatattu ba, amma al'amurori da yawa ya nuna akwai gurɓatattu a cikin su. Kuma muna musu kyakkyawan zato, alƙalai da suke jin tsoron Allah su ji tsoron Allah su yi daidai, Allah zai musu sakayya. Wanda bai yi daidai ba ya jira Allah wani zai yanke hukunci. Kuma ina kira ga 'yan Najeriya da masoya Allah da al'ummar jihar Kano wanda suke sa Abba su ci gaba da addu'a. Addu'a ba gaban ɗaya na da yawa, gaban ta kuma yawa. Kuma Allah ya kaddara mu Abba zai bar gwamnatin jihar Kano, wallahi addu'a zalunci ba zai faɗi ba, wallahi Allah sai ya sakayya. Da fatan Allah ya tabbatar mutum da gaskiya gaskiya ne, ya karya karya da wanda suke goyon bayan karya. Allah ya mai da bako gida lafiya. Awal Abu Safana daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To madalla, muna godiya gare ku da kuka shigo cikin wannan shiri. Dakta, gare ka cikin 'yan mintoci ba su kai 10 ba suka rage.
To, abubuwa ne za mu kalla ɓangare guda huɗu. Ɓangare na farko, wato ina jan kunne na ɓangaren shari'a. Masana da ma'aikatan shari'a da kuma shugabannin hukumomin shari'a na Najeriya. Da cewar akwai darasi daga abubuwa guda shida da suke faruwa a Najeriya. Abu na farko, yawaitar matasa marasa aikin yi waɗanda aka zalunta ta hanyar rashin adalci na kasawa da gazawar 'yan demokaradiyya na samar da kyawawan yanayi wanda zai ba su damar samun ilimi ko kuma samar da tsarin da zai sa su zama masu sana'o'in dogaro da kai. Domin wannan yana yin barazana ga makomar wanda yake riƙe da bindiga da kuma makomar wanda yake riƙe da barandami da takobi a cikin gidan shi, da kuma irinmu waɗanda gidajenmu babu ko kyakkyawar wuƙar yankan albasa. Ɗaya kenan. Na biyu, na yi karatu a fannin abin da ya shafi shari'ar musulunci kusan kimanin shekaru 40 da suka wuce. Zan iya cewa malamai irin su Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi, irin su Malam Isa Waziri, irin su marigayi Malam Yusuf Ali, da su Malam Yusuf Mai Lafiya wanda yanzu haka nake karatun muktasar a hannun shi a nan birnin tarayya Abuja, da sauran malamai a Sokoto da Zaria irin su Malam Lawan Kaura Zaria, Allah ya ji kanshi, da sauran manyan malamai irin su Sheikh Nasiru Kabara da sauran malamai waɗanda na yi karatun shari'ar musulunci a zaure a gabansu a tsugune. To na san shari'ar musulunci ta yi tanajin cewar duk abin da aka zo da shi na rashin adalci to yana haifar da rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali. To amma ɓangaren ilimin shari'a na zamani wanda zan kira da cewar ɓangaren wato magistrate, to wannan ba ni da masaniya domin ban yi ba, ban san shi ba. Amma dai daga iya koyarwa da na yi a makarantar kwalejin Malam Aminu Kano na koyon harshen Larabci da koyon shari'a da ke Kano, Da kuma lauyoyi irin su Barista Bayero da sauran makamantansu, waɗanda na kusance su na fahimci ɓangaren ilimin abin da suke koyarwa na shari'a, na gamsu da cewar su ma wannan ɓangaren bai yadda da zalunci da rashin adalci ba. Abu na uku, yau kimanin shekara 25 ina bibiyar ɓangaren shari'a a Najeriya, kuma na sha faɗa a lokuta mabambanta ta kafafen yada labarai na cikin gida da na waje cewar ɓangaren shari'a ya taka rawa mai yawa wajen samar da 'yan ta'addan Boko Haram, 'yan fashin daji don kuɗin fansa, da kuma matsaloli na aikata laifuka da matsalar ƙarfafa matsalar cin hanci da karɓar rashawa da sauran makamantansu, sakamakon nuna halin ko in kula da rashin mai da hankali na ɓangaren shari'a. Abu na huɗu, abin da yake faruwa yanzu a Najeriya na rashin adalci da ba a yi wa mafiya yawan al'ummu, irin wannan ne ya faru ya harzika matasa da kuma mabiya da talakawa a ƙasashe irin su Sudan, ƙasashe irin su a Liberia da aka yi a baya, da sauran ƙasashen da ya kukuwa da rashin kwanciyar hankali ya ɗaiɗaita ya watsa. Ba fata nake yi ba, amma zancen Allah baya zama tarihi, kuma jarida ba ta tsufa. Kowa ya koma ya duba ƙasashen da suka samu rikice-rikice da rashin zaman lafiya, menene rashin adalci da lalacewar ɓangaren shari'a ya gudunmuwar da ya ba da da saurin tasirinta da kuma gudu da take kamar wutar daji. A wancan lokuta, shekara 27, tun ina ƙarami ma, tun kusan can baya, na san abin da ake tuhumar alƙalai a ƙauyukanmu da ƙananan hukumomi da mazaɓunmu da lalatattun masu unguwanni da dagatai, da dalilan da ya sa talakawa suka raina masarautunmu shine rashin adalci da zalunci da kuma haɗa kai da marasa gaskiya a dannewa wani haƙƙin shi. Da can ana cewa alƙali ya an je kai shari'a, matan mutum ta kai shi ƙara, alƙali ya kashe auren kuma ya dawo ya aure ta, ko kuma ya dawo ya zawarci, ko kuma ya tafi ya kwartanci, ko kuma shanun Fulani da ake ta magana cewar an ƙwace wa Fulani shanu, ba Fulatani dabbar shi ta ci yadda dawa da bata wuce 5,000 ba, a je da alkali da 'yan sanda da mai unguwa da dagaci da sauran bara gurbin magatakardoji na kotu-kotu su je a haɗa kai. Wannan shine abin da ya jefa mu cikin halin kaka na kayi, halin tsoro da muke ciki yanzu na rashin tsaro. To wallahi wallahi, ko na bar duniya, ko kuma na daina shiga kafafen yada labarai, ko kuma wani dalili ya sa shekaru sun kai ga na tsuguna wasu sun taso, to wallahi sai an ɗauko abubuwan nan da nake faɗa an mai da su a matsayin marja'i, ma'ana reference, wanda za a zo a dogara da cewar lalacewar ɓangaren shari'a. Domin yanzu wai talaka ya hau kan layi ya yi zaɓe, ɗan demokaradiyya ya je yaƙin neman zaɓe, amma kuma bayan ka gama cin zaɓe sai ka zo kotu kuma ka ci zaɓe, sai ka ci zaɓe a akwatu kuma ka dawo kotu nan ma ka zo kai gwagwarmaya ka ci zaɓe. Allah wadaran naka ya lalace. Ina na sani akwai mutanen kirki a ɓangaren shari'a, domin na san akwai alƙalai da lauyoyi a nan birnin tarayya Abuja waɗanda saboda adalcinsu da tsara amana, wallahi ƙofar gidansu ko rufewa ma ba a yi. Amma akwai waɗanda na san in ka ce musu su tuka mota daga Kubwa su je ofishinsu na ma'aikatar shari'a, wallahi idan babu 'yan sanda gaba, babu 'yan sanda baya, wallahi ba su isa su je ba. To kada waɗannan bara gurbi 'yan tsirari su hana su yawa, su hana kaiwa ga gaci da samun nasara. Wallahi idan kuka bari talakawan Najeriya suka harzuka, to irin mugun abin da ya faru a sauran ƙasashe irin shi ne zai faru. Ba fata muke yi ba, amma dai muna yin hannunka mai sanda.
To Allah ya iya mana. Ina ga Wala Bakar.
Haka yake, masu kallon mu, saboda a lokaci a nan za mu jalin zamin shirin na sharhin jaridunmu na yau, sai kuma mu tara a gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu kan a madadin Abubakar Ibrahim Muhammad da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakonmu na yau Dr. Yahuza Ahmad Getso, sai kuma ko da kuka shigo ka ba da taku gudumawa, da sauran injiniyoyinmu da wanda suka naɗi shirin da waɗanda suka sada mu da ku, muka muna ban kwana da ku, mu haɗu gobe Juma'a a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.